Amurka ta kama ɗaruruwan baƙin haure tare da mayar da wasu ƙasashen suna asali. Hamas ta saki ƙarin sunayen 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su da za ta sake saki. Tsohon shugaban Gambia Yahya Jammeh da ke gudun hijira ya bayyana shirinsa na komawa gida. Sakatariyar yada labaran gwamnatin wato shugaban Amurka Donald Trump ta ce hukumomin ƙasar sun kama akalla bakin haure 500. A cikin sanarwar da Caroline ta fitar ko kuma ta wallafa a shafinta na dandalin sada zumunta na zamani, ta ce gwamnatin Trump ta kuma mayar da ɗaruruwan bakin haure da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba zuwa gida. Sakatariyar ta ƙara da cewa ko kuma ta kira wannan mataki a matsayin fara yin kora mafi girma a tarihin ƙasar. A share guda a birnin Newark, wato Newark na jihar New Jersey, magajin garin ya ce jami'an hukumar shige da fice da kuma kwastam sun kai samami wata cibiya tare da wato tsare mazauna yankin da ba su da takardun izinin zama a ƙasar da ma 'yan ƙasar da ba su da cikakkiyar shaidar zama. Magajin garin ya ce samaman ya saɓa wa 'yancin 'yan ƙasa ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Amurka. Shugaba Donald Trump da ya fara wa'adin mulkinsa na biyu ne da wasu manufofi na sauya fasalin ƙasar. Dama tun a lokacin yaƙin neman zaɓensa, shugaba Trump ya bayyana ƙudurinsa na daƙile shigar wato shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ma'aikatan tsaron Rasha ta yi ikirarin cewa dakaranta sun kutsa zuwa tsakiyar wani yanki mai mahimmanci a gabashin Ukraine tare da ɗaga tutar Rasha bayan kwashe watanni ana artabu. Ma'aikatar ta ce sojojin Rasha na ci gaba da gwabza fada da dakarun Ukraine a yankin na Velyka Novosilka mai mazauna kimanin 5,000 kafin fara yaƙin. Kawo yanzu dai hukumomin Ukraine ba su ce komai ba dangane da ikirarin Moscow. Ko da yake a baya-bayan nan dakarun Ukraine ɗin sun koka kan yadda Rasha ta ƙara yawan dakarunta a yankin. Tun daga shekarar ta gabata dakarun Rasha suke ƙara ko kuma suka ƙara zafafa kai hare-hare a yankin Donetsk tare da rage ƙarfin Kiev a gabashin Ukraine. Velyka Novosilka zai kasance yanki mai tasiri ga Ukraine na farko da Rashan za ta karɓe iko da shi a wannan shekarar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Hamas ta sake fitar da sunayen 'yan Isra'ila da za ta sake saki waɗanda ke cikin mutanen da ta garkuwa da su a baya. Hamas ta ce za ta saki mata huɗu a zagaye na biyu na musayar fursunoni bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Tuni dai Isra'ila ta tabbatar da samun sunayen 'yan ƙasar da za su shaƙi iskar 'yanci idan har Hamas ta cika alkawarin sakin su zuwa a gobe Asabar. Ita ba Isra'ila za ta saki wasu daga cikin fursunoni Falasɗinawa da ta kama. Wani daga cikin manyan jigo a ƙungiyar Hamas, Basim Naim, ya ce Falasɗinawa da yaƙi ya raba da mahallinsu sun fara komawa arewacin yankin da aka lalata bayan da aka sako su. Kana kwamitin da aka kafa na sanya ido kan shiga tsakani zai ci gaba da sanya ido kan aiwatar da yarjejeniyar. Yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka wato cimma aiwatarwa a wato zango uku na nuna alamu na share fagen kawo ƙarshen yaƙin Gaza na dindindin wanda ya fara da harin da Hamas ta kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktobar 2023. Tsohon shugaban ƙasar Gambia Yahya Jammeh ya sake bayyana aniyarsa ta sake damawa a cikin harkokin siyasar ƙasar, inda ya bayyana cewa yana sa ran zai koma gida. A cikin wani saƙon murya da ya aika wa magoya bayansa na jam'iyyar APRC, shugaba Jammeh ya ce yana shirin sake jagorantar jam'iyyarsa kuma ba zai sake amincewa da kowa ba. Shugaban ya ƙara da cewa waɗanda suka yi masa barazanar aika sa zuwa gidan yari su jira dawowarsa. Kalaman Jammeh na zuwa ne wata guda bayan da ƙungiyar ECOWAS ta goyi bayan kafa wata kotun haɗaka Ta musamman da za ta hukunta laifukan da aka aikata a lokacin mulkin sa. Gwamnatin Gambia a shekarar 2002 ta amince da shawarar kwamitin da ya yi nazari kan ta'asar da aka yi a ƙarƙashin mulkin Jami, inda hukumomin ƙasar suka amince da gurfanar da mutane 70, ciki har da tsohon shugaban ƙasar wanda ya hau kan karagar mulki a shekarar 1994. Shugaba Jami ya jagoranci Gambia da ke yammacin Afirka na tsawon gwamman shekaru. Gwamnatin sa da aka zarga da azabtar da mutane da kisa da kuma cin zarafin bil'adama. Shugaban da ke samun mafakar siyasa a Equatorial Guinea tun a shekarar 2017 bayan ya faɗi zaɓen da ya baiwa shugaba mai ci Adama Barrow nasara, har yanzu yana da ɗimbin masoya da magoya baya a ƙasar ta Gambia. To labaran kenan zagaye na farko, Binta gare ki.
Wanda Fauziya Dauda ta fassara ta kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a ji harkokin namu na yau za a ji a ƙasar Amurka batun ƙoƙarin hana wasu yara da ake haihuwa a ƙasar 'yancin 'yan ƙasa na ci gaba da tayar da ƙura a ciki da wajen ƙasar. A bagen shirye-shirye kuwa muna ɗauke da shirin darasin rayuwa da kuma shirin lafiya jari, amma kafin mu je gare su za mu fara jigon rahotannin wannan yammaci. A yayin da masu mulki a tarayyar Najeriya suke faɗin suna samun nasara a matakan yaƙi da talauci, wata cibiyar da ke bin diddigin tattalin arziki a duniya ta ce wasu ƙarin 'yan ƙasar miliyan 13 na shirin faɗawa ƙangi na talauci a shekarar bana ta 2025. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa na da ƙarin bayani.
Can cikin batu na takarda dai, tarayyar Najeriya tana shirin kallo girma a shekarar bana sakamakon tasirin manufofi na tattalin arziki na masu mulki na ƙasar. Babban banki na ƙasar CBN da alga misali ya ce Najeriya za ta kalli ƙaruwar ta kai sama da kaso 4 a cikin 100 a shekarar da ke zaman gada a tsakanin gwamnatin ƙasar da siyasa ta shekara ta 2027. To sai dai kuma wata cibiya da ke bin diddigin tattalin arziki a duniya ta ce aka na tunanin babban banki, 'yan ƙasar da ke shirin amsa kira na talauci na shirin su karu a shekarar banan. Kuma a faɗar Price Water Coopers, Najeriya za ta samu ƙaruwar talakawa da kusan mutane miliyan 13 a banan sakamakon hawa ta farashin da ke ta ƙaruwa cikin ƙasar a halin yanzu. An da ya ƙara shekarar da ta shuɗe tare da hawa kaiwa kaso 34.8, adadi mafi yawa a cikin tarihi na shekara da shekaru. Tun dai sabon ƙididdiga ta fara jawo muhawara mai zafi a cikin tarayyar Najeriya alƙalin masu adawa da ke faɗin an kasa da kuma masu gwamnatin da ke faɗin ana bisa hanya. Ibrahim Abdullahi dai yana zama mataimakin kakakin jam'iyyar PDP ta adawar.
Wannan sharhi da Price House Coopers suka yi magana ce wacce muka daɗe muna yi mu a matsayin mu 'yan babban jam'iyyar adawa da gwamnati. Tsakani da Allah ba abu ba ne wanda yake bako idan aka ce mutum miliyan 13, mu muna tunanin zai ma wuce haka. An je ƙauyuka an ga halin da mutane ke ciki da sana'o'in da aka karya a ƙasar nan da manyan kamfanoni da dole su bar ƙasar don ba su iyawa saboda rashin wutan dai na farko in kai magana mai, sifili da sauransu.
Adadin da yana shirin ƙara yawan matalauta daga miliyan 113 ko kuma kaso 40 cikin 100 na ɗaukacin al'ummar tarayyar Najeriya. Abin kuma da ke shirin ɗora a tambaya bisa manufofi na tattalin arzikin ƙasar. To sai kuma a tunanin Bishir Dauda da ke zaman jigon jam'iyyar APC, akwai harshe da damo cikin batu na hasashen tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Ni zan fi yadda da hasashen da gwamnan babban bankin Najeriya, wato Olayemi Cardoso, na cewa hauhawar farashi ma raguwa za ta yi. Yanzu muna magana tana kashi 34.8, kuma za ta ragu ne sakamakon hasashen da aka yi na cewa ɗanyen man da ake fitarwa a Najeriya zai kai ganga miliyan 2.300. Hakan zai ƙara samu da ƙasar mu kuɗaɗen ƙasashen ƙetare, baya ga kuma mutane da kamfanoni masu zuba jari da suke zuwa yanzu a Najeriya suna zuba jarinsu, wanda hakan ya sa asusun ajiyarmu na ƙasashen ƙetare shi ma kuɗaɗen sun kai dala biliyan 40. To kuma wa'annan su ne ke kula da tattalin arzikin Najeriya. To kaga ya kamata mu yarda da maganar su fiye da maganar wata ƙungiya can daban.
Kokari na ci gaba ko kuma ƙara faɗawa cikin ruwan talauci. Duk da cewa dai masu mulkin tarayyar Najeriya suna faɗi an ƙara hawa. Har zuwa yanzu babu alamun aikin manufofi na tattalin arzikin ƙasar. A tunanin Dr. Hamisu Ya'u da ke zama ƙwararre ga tattalin arziki.
Manufofin da suka ɗora gaskiya ba sa aiki. In dai har ana so su yi aikin, in kana da ciwo sai ka san me ciwon tukuna kafin ka san maganin sa. Mun san ciwon, babban matsalar mu shine rashin tsaro.
Inda gwamnati tana so a inganta tsaron nan, za a yi shi. Har yanzu mutane ba su da kwanciyar hankali wajen tafiye-tafiye, ba su da kwanciyar hankali wajen zuwa su nemi abinci a gonakinsu da sauransu. Sannan mutukar kuma aka ci gaba da wato wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na zara tallafi da ake man fetur, ai ba ma inda za mu illa kawai ana cikin matsala.
Mahukuntan tarayyar Najeriya dai na tsakanin burge 'yan ƙasar kafin zaɓe da kila ma faɗa ruɗani da bashi da adadi a lokaci na hukunci na 'yan ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To dangane da wannan batu ne na talauci a Najeriya, daga nan Bon na tuntuɓi masanin tattalin arziki a ƙasar Dr. Isa Abdullahi. Masanin malamin jami'ar tarayya da ke jihar Gombe, wanda ya fara da bayyana yadda yake kallon wannan sabon rahoton.
Hakika rahotanni daban-daban suna nuna yawan karuwar talauci a cikin Najeriya a maimakon raguwa. A daga ciki kwanakin baya ko Bankin Duniya, hukumar lamuni duk sun yi wa'annan hasashen, kuma ko ƙididdiga ta Najeriya tana nuna haka. Saboda haka manufofi ne na gwamnati da tsare-tsaren gwamnati na farko suke kawo wa'annan, kamar ƙara farashin man fetur, ƙara kuɗin wutar lantarki, ƙari na haraji da sauransu.
Dr. Isa Abdullahi, wannan gwamnati ta ce duka waɗannan tsauraran manufofin da take amfani da su a Najeriya tana yi ne domin ta magance tsananin talauci da al'umma ke ciki. To ya har yanzu babu wani haske da ake gani?
Hakika maganar gwamnati tana cewa abin da take da rage talauci ne, haka ne manufofi a takarda a rubuce. Da kuma in muka ɗauki tarihin ƙasar nan sai ki ga so da yawa ai ba wannan gwamnatin ce za ta kawo abubuwa tsaurara masu tsananin zafi ba da cewa wai za a zumar cewa za a gyara wa talaka ne rayuwarsa nan gaba ba. Duk gwamnatocin da suka shuɗe abin da suka kawo kenan. Duk gwamnatocin nan, Abacha ne, Babangida ne, wane ne, duk waɗannan sojoji, gwamnatin Obasanjo, kowa haka yake faɗa cewa duk za su ƙara farashin man fetur su gyara hanyoyi, za su ƙara farashin man fetur a gyara wutar lantarki da makarantu, duk abin da kowa yake faɗa kenan. To faɗa daban, aiki daban.
To dakta, za a iya cewa waɗannan matakai da ake ɗauka ba sa aiki kenan?
Ai wannan tambayar ma ko tun daga tushen darasinmu na farko na cewa karuwan talauci ma ai ya nuna ai ba sa yi kenan. A wato akwai hukumomi ko hukumar lamuni ta duniya ta nuna cewa tsare-tsaren da take badawa a Afirka, sub-Saharan Afirka, ta ce wasu wajaje suna aiki. Kamar Ghana, abinda manufofinta da ta bayar sun yi aiki a Ghana, manufofinta da ta bayar sun yi aiki a ƙasar Kenya da wasu ƙasashen da ta ce sun yi aiki, amma ba su yi aiki a Najeriya ba. Saboda haka dole a duba yadda ake aiwatar da su.
Dakta, a matsayinka na masanin tattalin arziki, menene kake gani ke sa wannan talaucin ke ci gaba da karuwa maimakon a ce yana raguwa duk da irin waɗannan matakai da ake ɗauka?
Farko gaskiya ba abin da yake kawo matsalolin nan illa lalacewar al'amarinmu da cin hanci da rashawa shine na farko tukunna. Domin ko a kwanakin nan na ga ko shekaran jiya hukumar NNPC ta ce an ci gaba da fasa bututun man fetur wajen so 170 ko da 100 da wani abu da haka. To wannan abu ne wanda ba za a iya yin shi ba sai da hannun waɗanda abin yake haƙƙi yake kansu. Ko wanda aka ba su su tsare, ko wanda aka ba su su duba, ko wanda aka ba su su yi ayyuka a cikin wajen da haɗin bakin su, kuma da hukumomin tsaro da waɗanda watakila masu faɗa a ji a cikin ƙasar.
Waɗanne irin dabaru ne ko matakai kake gani ya kamata a ce gwamnatin nan ta ɗauka domin a samu a fidda al'ummar Najeriya daga cikin wannan ƙangi na talauci da suke ciki da ma ake cewa nan gaba za a samu ƙarin wasu?
Ai talauci ba wani abu bane mutum ya nemi abinci ya rasa, ya nemi tufafi mai kyau ya rasa, ya nemi kiwon lafiya mai kyau ya rasa, ya nemi muhalli mai kyau ya rasa. To kuma dabarun da za mu yi na farko mu ga an rage talauci a Najeriya bai wuce a rage hawa-hawan farashi ba. Kuma abu ne da gwamnati tana ganin ta bar shi ne ta buɗe kasuwa ta yi halin ta jari hujja. Ana yin haka, amma kuma fa Najeriya akwai sake.
Dr. Isa Abdullahi kenan, masanin harkokin tattalin arziki kuma malami a jami'ar tarayya da ke jihar Gombe, kuma ƙarshen jigon wannan yammaci kenan. A jamhuriyar Nijar, a daidai lokacin da ya rage 'yan makonni a shiga azumin watan Ramadana, Gwamnatin ƙasar ta gana da ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya daga ƙasashen ƙetare domin samun fahimtar juna kan yadda za a samu wadatar kayan a kasuwanni kuma a sayar da su a farashi mai rahusa domin a baiwa jama'a damar yin azumi cikin sauƙin rayuwa. 'Yan kasuwar ƙasar ta Nijar dai sun amince su rage farashin kayan, amma bisa sharaɗin gwamnati za ta ɗauki matakin shigo da ayarin motocin kayan nasu da dama. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A ganawar da ya yi da shugabannin manyan ƙungiyoyin 'yan kasuwar Nijar masu shigo da hajoji daga ƙetare, ministan kasuwanci na ƙasar Nijar Malam Saido Asuman ya tattauna da su ne kan halin da kasuwannin ƙasar ta Nijar suke ciki a gaba da buƙatar kayan masarufi da kuma farashinsu a daidai lokacin da ake shirin shiga azumin watan Ramadan. Kuma na Yusa Jumarau, mai baiwa ministan kasuwancin shawara, ya bayyana mana makasudin taron da kuma matsayar da gwamnatin ta cimma da 'yan kasuwan.
Mun yi bita na kuɗin kayan masarufi a faɗin ƙasa, wasu kuɗinsu ya haɗo, wasu kuɗinsu ya hau sama ƙwarai. To yanzu kuma ga azumi ya tunkaro, su zo mu duba mu gani a yi shawara yadda za a kama al'umma sauƙi. Su 'yan kasuwa bayan mun ba su magana, lalle kowa ya amince da ya sauko kaya da farashin su ƙasa. To shine mun ka ce musu wanga magana baki ce. Abin da muke fata gare ku, kowa ya koma shagon shi, ya wo takarda, ya rubuto, ya sa tambari, ya sa hannu, ya izo mana. In ya so gobe idan wani ya ce mana ba a saida mishi kaya kamar yadda mutumin ya ce ba, kenan mun sa an saba alƙawali. To insha Allah mun gane mu juna, kuma insha Allah mutane za su ganin sauƙi cikin tahiyar.
Azumin watan Ramadanan na shekarar bana ya zo ne a daidai lokacin da 'yan ta'adda suka zafafa kai hare-hare akan ayarin motocin 'yan kasuwar Nijar da ke jigilar kaya daga tashar ruwan Loman ƙasar Togo, Salatso Burkina Faso zuwa gida Nijar. Lamarin da ke haddasa yankewar hajoji da kuma tsadarsu a saman kasuwannin ƙasar. To sai dai ƙungiyoyin 'yan kasuwar sun yi alƙawarin rage farashin kaya tun ma kafin zuwan azumin watan Ramadan, amma a bisa wasu sharuɗa. Alai Sani Shekarau shine shugaban ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin 'yan kasuwar ƙasar ta Nijar masu shigo da kaya daga ƙetare.
Duk kayan da an hagu gaba ɗaya, 'yan kasuwa sun ce sun rage farashi. Amma yanzu gashi watan azumin Allah da zai kama nan da wani lokaci kaɗan. To bana 'yan kasuwar kowa ya ya ƙaho wannan shi, sun turo kaya, kaya na nan Lome suna nan kwance, suna bisa hanya ta kuma ɗan suna bisa ga ruwa. Muna fatar ya zan ga wata ba a sa ko ba a sami shi kwamba uku ba, a samu biyu. To in dai an ka samu biyun nan, to insha Allah dan Nijar bai cewa ya zani in dai abincin da za a kawo shi a wannan ƙasa. Kuma ina ganin farashi bana dai ya koma ƙasa sosai, dan ko bara da an ka ga abin ya yi tsada mutane ba su sani ba ne da babu ne, in babu babu.
Ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙin masaya a Nijar na biyar wannan lamari da ya sau da ƙafa. Kuma Malam Mamman Nuri, shugaban ƙungiyar ADD sai wadata da ke yaƙi da tsadar rayuwa da kuma kare haƙƙin kwastomomi a Nijar, ya bayyana wasu daga cikin sakamakon da ya ce wannan ganawa tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa ta bayar.
To wajen shinkafa.